Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan safiyar ta yau Laraba 29 ga watan Maris shekara ta 2023.
A cikin shirin namu na yanzu za mu kawo muku rahoto akan yadda gwamnatin Najeriya ta kaddamar da aikin tono mai a jihar Nasarawa a wani mataki na ƙara yawan man da ke rumbunta na ajiya. Sannan za ku ji cewa an tafka hasarar dukiyoyi na miliyoyin naira sakamakon wata gobara a kasuwar birnin Legas da ake kira Balogun Market, a cewar gwamnatin jihar Legas. Muna kuma tafi da shiri na musamman da kuma labaran wasanni. Kafin mu tsunduma cikin taskar rahotanninmu, bari mu je da duniyar ta yi ne.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta yi wa matasan Ghana sama da 8,000 da suka taru domin jin jawabinta a birnin Accra alkawarin kafa sabuwar dangantaka da Afirka, inda ta jaddada baiwa mata dama, bunƙasa tattalin arziki da kuma tallafawa demokuraɗiyya. Harris, wacce ta kasance mace 'yar Amurka ta farko da ta taɓa riƙe mukamin mataimakiyar shugaban Amurka, ta yi jawabi a dandamalin filin Black Star Gate, wani wuri da ke bakin gabar teku mai tarihi ga samun 'yancin Ghana daga Turawan mulkin mallaka a shekara ta 1957. "Dukkanmu muna da hannu a harkar saboda daɗaɗɗiyar dangantaka a tsakanin mutanenmu," a cewar Harris. "Muna da tarihi a tsakaninmu wanda wani ɓangarensa ba mai daɗi ba ne." Jami'an Amurka sun sanar da ba da goyon baya ga kafa wata kotu ta musamman domin hukunta laifukan yaƙi a Ukraine, yayin da tankunan yaƙi 18 daga Jamus suka isa Ukraine. Ukraine tana baiwa cibiyoyin samar da makamashi daga madatsun ruwa kulawa ta musamman ta hanyar binne na'urori a ƙarƙashin ƙasa, yayin da take gyaran barnar da hare-hare ta sama da Rasha ta kai kan na'urori da kayan aikinta na makamashi suka yi, wanda aka kiyasta kashe kimanin dalar Amurka biliyan 1 don gyaran, a cewar wani babban jami'i a ma'aikatar. Jami'an Ukraine sun bayyana birnin Avdiivka na ƙasar a matsayin tamkar wanda aka yi wato tashin duniya, a yayin da Rasha ta maida hankali kan garin bayan da ta gaza karɓe Bakhmut. A yau Talata ƙasar Belarus ta ce matsin lamba ta ɓangaren siyasa da tattalin arziki daga Amurka, Birtaniya, NATO da kuma Tarayyar Turai ya sa ta yanke shawarar ajiye makaman nukiliyar Rasha a ƙasar ta. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya buƙaci a ƙara ƙaimi wajen samar da sinadarin haɗa makamashin nukiliya mai linzami, yayin da ƙasar ta Koriya ta Arewa take yawan atisayen soja domin gwajin ƙarfin sojinta. Kim ya ba da sanarwar ne a jiya Laraba yayin wani taro da masana ilimin kimiyya daga cibiyar makamashi mai linzami na ƙasar. Bisa rahoton wani jami'in Korean Central News, ya buƙaci masana kimiyyan da su yunkura wajen ƙara yawan sinadarin makamashin nukiliya domin faɗaɗa yawan makaman nukiliyan ƙasar. Rahoton na KCNA yana kunshe da wasu hotunan Kim a yayin da yake duba makaman da aka jera su kan layi, wanda aka yi wa lakabi da Hwasong 31, wanda ke nufin aman wuta a harshen Koriya. Wani hoton kuma yana ɗauke da zane a bango wanda ke ɗauke da bayanan yadda za a iya amfani da kan makaman wajen harba makaman nukiliya daban-daban. 'Yan sanda a jihar Tennessee da ke kudancin Amurka sun ce sai da 'yar bindigar da ta kashe yara uku da wasu manyan mutane uku a makarantar Christian Grade ta buƙaci, wato ta yi bincike kafin ta kai harin. Shugaban 'yan sandan garin Nashville, John Drake, ya sanar da manema labarai a yammacin jiya Litinin cewa 'yar bindigar, wanda ya kasance wato 'yan sanda suka harbe har lahira, ta zana taswirar makarantar har ma da hanyoyin da za ta iya bi wajen shiga makarantar. Ya bayyana 'yar bindigar a matsayin Audrey Hale, 'yar shekaru 28, wanda a baya ta kasance ɗaliba a makarantar. Hill ta bar wani kundi da ta zayyana yadda za ta kai harin da wasu rubuce-rubuce wanda a halin yanzu jami'ai suke nazari a kansu, Drake ya sanar. Wani mai magana da yawun bakin hukumar 'yan sanda, Don Aaron, ya ce 'yar bindigar tana wato tana ɗauke da akalla bindigogi biyu samfurin semi-automatic da kuma karamar bindiga guda ɗaya.
To madalla, a gaida Aisha Mu'azu da ta kawo mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Yanzu kuma sai ɓangaren rahotanninmu. Gwamnatin Najeriya ta kaddamar da aikin tono mai a jihar Nasarawa a wani mataki na ƙara yawan man da ke rumbunta na ajiya daga biliyan 37 zuwa 50 da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Gwamnatin Najeriya ta kaddamar da aikin tono man ne a matakin farko a yankin Ajibu da ke ƙaramar hukumar Obi na jihar Nasarawa. Lamarin da masana a fannin albarkatun mai ke ganin ya zo akan gab da wato gaba, kuma hakan zai kawo ƙari a wato a samun kuɗaɗen shiga ga ƙasar idan har aka kammala aikin yadda ake tsammani. Daga Abuja, wakiliyar Halima Abdulra'uf ta aiko mana da ƙarin bayani.
Kaddamar da aikin tonon man a matakin farko kuma a hukumance a jihar Nasarawa da gwamnatin Najeriya ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari ta yi a yau dai na zuwa ne ƙasa da watanni 5 da kaddamar da makamancin aikin na rijiyar Kolmani da ke kan iyakar jihohin Bauchi da Gombe. Lamarin da akasarin masu ruwa da tsaki a jihar suka yi marhaba da shi, inda suke fatan aikin zai kawo ci gaba a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kaddamar da aikin ta hanyar shigowa taron ta yanar gizo, yana mai farin cikin fara wannan gagarumin aikin rijiyar Ebenyi A da ke tsakiyar karamar hukumar Obi ta jihar Nasarawa, yana mai cewa wannan mataki ya yi daidai da yadda ake ci gaba da gudanar da aikin neman tonon ɗanyen mai da iskar gas a yankunan da ke kan iyakokin ƙasar nan, ciki da tafkin Chadi da Home, tafkin Anambra, Kalaba, Sakwato, Bida, Benue da dai sauransu. Malam Mele Kyari shine shugaban kamfanin kasuwancin man fetur na Najeriya.
Muna da kyakkyawan zato za a samu nasara wannan wurin, kuma abinda muke muna aiwatar da umarni ne domin a tabbatar cewa wannan arzikin da Allah ya ba ƙasar nan, musamman wuraren da muke kira frontier belt, wata wuraren da ba nemi mai daga kauran izza ba. Allah ya ba mu dama, mai gidanmu shugaba Muhammadu Buhari ya ba mu izini cewa mu je mu yi wannan abin da iya da za mu yi, kuma alhamdulillah muna da kyakkyawan fata cewa za a samu nasara nan. Kuma yadda gwamna ya ba da shawara kullum da masabon salon shine idan aka samu mai a sarrafa shi inda yake, kuma na tabbata idan aka gaiga samu da kuma ka tabbatar insha Allah shi wannan matakin shi za mu ɗauka nan.
Mai masaukin baki, Gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa da aka fara wannan aikin, ya bayyana cewa.
Wannan alheri ne zo mana daga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana cewa akwai mai a jihar Nasarawa a lokaci irin wannan wanda Najeriya take ƙoƙarin buɗe waɗansu sababbin wurare da za a samu mai, a lokacin da reserve ɗin Najeriya yake biliyan 37 kuma ana ƙoƙarin aje biliyan 50. Saboda haka mu ji wannan irin labari a Nasarawa kamar inda muka je a Gombe kwanan baya. Wannan abin godiya ne ga Allah, abin godiya ne ga shugaban mu Muhammadu Buhari wanda ya ɗauki wannan mataki yana so ya tabbatar an bubbuɗe wayansu hanyoyi na samun arziki na wannan ƙasa. Abin godiya ne ga su management ɗin NNPC da board na NNPC da minista da babban shi dan uwanmu Group Chief Executive Mele Kyari wanda ƙoƙarin da suka yi ta yi. Godiya ne ga su jama'an mu wanda suka ba da haɗin kai. Allah ya sa an riga an taɓa samun irin wayannan abubuwa wasu wurare, don haka mun yi koyi da abubuwan da aka samu, wani matakai aka ɗauka da yasa aka samu wayancan rikici, wani matakai ya kamata a ɗauka don kana samu wayannan rikicin. To abubuwan da muke ta yi kenan, shi yasa yau mutanen gaba ɗaya kowa ya fito cikin farin ciki. Tunda aka fara ba mu samu wani damuwa tsakanin su wannan masu yin aiki a wajen da su mutanen mazauna wannan waje ba. Saboda haka za mu ci gaba kuma kullum da faɗakarwa saboda a tabbatar mun zauna lafiya tsakaninmu.
Basarake Ogiri Orome Osuko na karamar hukumar Obi, Alhaji Aliyu Dangiwa, ya bayyana matuƙar farin ciki da ci gaban da aka samu.
Al'umman da an gansu a nan yau an zo ne domin a kadamar da ramin mai wanda Ubangiji Allah ya bamu a wannan yanki, wanda muna mikawa Ubangiji Allah mai kowa mai komai, mai bayarwa mai hanawa, da ya bamu wannan arziki a kasanmu. Muna kuma matuƙar godiya ta musamman ga shugabanmu President Muhammadu Buhari da ya ba da goyon baya an zo kuma za a yi aikin tonon mai a kasan Obi. Alhamdulillahi, wanda sun fara aiki a wannan guri tun daga farko har yanzu za su gaya muku irin ƙoƙarin da muke yi domin da farko mu hada hankulan jama'anmu, mu kuma tabbatar mun samu zaman lafiya, domin idan babu zaman lafiya wannan aiki ba za ta yiwu. Saboda haka komai da ya kamata mu yi za mu yi domin Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya. Muna roƙon Ubangiji Allah, muna roƙon shugabanninmu, domin aiki irin wannan ya taso akwai aibunsa. Idan wani aibu zai taso za a taimaka a yi maganinsa domin mu ma mu samu jin daɗin zama da wanda za su zo su aiki. Ai ko yanzu ma matasa an engaging nasu suna ayyuka, balle kuma in an soma aiki gadangan su injiniya, su geologist duk za su samu aiki, zai rage mana Yawan zaman kashe wando.
Masu bibiyar al'amura dai na kyautata zaton cewa idan aka kammala ayyukan rijiyoyin man da aka fara aiki a kai na Kolmani da Obi, tattalin arzikin ƙasar zai ƙara bunƙasa, kuma za a samu ƙarin ayyukan yi ga matasa waɗanda suke fama da zaman kashe wando a ƙasar. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To madalla, a gaida Halima Abdulra'uf da wannan rahoton. To yanzu kuma bari mu leƙa kudu maso yammacin Najeriya. Gwamnatin jihar Legas ta ce an samu asarar dukiyoyi na miliyoyin naira sakamakon wata gobara da ta tashi a safiyar yau Talata a wata babbar kasuwar birnin Legas da ake kira Balogun Market, sai dai ba a samu asarar rayuka ba. Wakilinmu Babangida Jibrin ya aiko mana da ƙarin bayani.
Yanda 'yan kashe gobara ke gaggawan kai ɗoki kenan domin kashe wata gobara da ta tashi a wani ɓangare na kasuwar Balogun da ke birnin Lagos. Tunda misalin ƙarfe 8 ne dai ganau suka bayyana cewa sun ga alamun tashin wutan a wani bene mai hawa biyar, wanda kuma ya ƙunshi wuraren da ake ajiye takalma da jakokuna na mata. To sai dai kuma daraktan hukumar kashe gobara ta jihar Lagos, Mrs Margaret Adeseye, ta bayyana cewa tuni aka shawo kan wutan tun da misalin ƙarfe 10:30, kuma 'yan sanda da sauran jami'an tsaro sun sa ido domin kare dukiyoyin al'umma da ke wannan kasuwa. Ga dai abin da wani da ke hada-hada a kusa da wannan kasuwa ya shaida mani ta wayar tarho.
Sunana Abubakar Sale Babangida. Ainihin abin da ya faru a Balogun, can wajen tsohon Bank of the North ne, daidai inda ake sayar da tamfoyin nan ne wani gini ya kama da wuta ainihin cikin kasuwan. Amma abin ya faru ne tun da sanyin safiya, amma yan kwana-kwana sun samu shawo cin kan al'amarin. Alhamdulillahi, komi ya lafa.
And I want to also make it clear, if we can have a place, a fire service place here and this market, if we can build a station here, it will go a lot way.
Wani malami ya ce akwai buƙatar gwamnati ta yi tsaye wajen kawo ƙarshen aukuwan gobara a kasuwanni. Don haka muna fatan gwamnati za ta ɗauki matakai, idan ya kama ma a gina wata cibiya na 'yan kwana-kwana a wannan kasuwa domin magance matsalar da ake fuskanta a duk lokacin da gobara ta tashi. Yanzu dai yayin da 'yan kasuwa ke ci gaba da ƙirga irin hasarurrukan da suka yi sakamakon tashin wannan gobara, a waje ɗaya kuma gwamnati za ta mai da hankali ne wajen gudanar da bincike tare da ganin an kawo ƙarshen tashe-tashen gobara a Najeriya, musamman ma dai a kasuwannin ƙasar. Baban Ya Firamare Amurka daga Lagos.
Wannan shirin yana zuwa muku ne daga birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 da kuma 60 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron a jamhuriyar Nijar, za ku iya jima a tashar ta VOA Africa kan mita 200.5. Bayan haka, a koda yaushe kuke so za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin jin shirye-shiryenmu. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba, wato rahoto na musamman.
Garkuwa da mutane na ci gaba da zamewa babbar matsala a Najeriya. Masu yin garkuwa da mutanen na yi shi ne domin dalilai daban-daban da suka hada da neman kuɗin fansa, siyasa ko 'yan ta'adda da ke neman jan hankalin hukumomi don wata buƙata tasu da dai sauran dalilai. Shabul Mazadu wani ɗan jarida ne a jihar Filato ya danganta yawaitan yin garkuwa da mutane da son abin duniya, rashin tawakkali da talauci da ke damun jama'a.
Gaskiya abin da ke kawo wannan din akwai kwaɗayi kuma akwai talauci. Akwai da yawa wanda nasu talauci ne da sanani, suna ga hanyar da za su samu kenan. Akwai wanda kuma su ne suke sa su kidnapping kansu din, su yi garkuwa da kansu din, domin sun san kila akwai yan uwansu da waɗansu masu kuɗaɗen da ba su su taimake su. Son sun yi haka za su sa su fitar da kuɗin.
Me yasa ainihi mutane suka koma ga batun wannan sace kansu ko kuma sace mutane?
Domin sun ga shine kamar mafi saukin hanyar samun kuɗi da wuri. Don yau idan ka ce zaka je ka yi noma ko zaka tura wheelbarrow ko zaka je ka yi aikin office ko zaka yi wani abu, kafin ka tara abin da ya kai miliyan 1 zai ɗauki dogon lokaci. Amma yanzu ka kama mutum kawai ka yi garkuwa da shi, a kama ka miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3. Shi yasa shi gwamnan Kaduna da ya ce duk wanda aka kama shi an garkuwa da shi kawai a mashi addu'a kawai, idan an gama da shi an gama da shi, domin in ba yi haka ba mutanen nan sun samu hanyar jari kenan, kuma abun zai ci gaba.
Shi ma Davo Peter Davo, wani matashi, ya ce rashin adalci ne da shugabannai ke yi wa al'umma ya sanya aka kasa kawo ƙarshen ayyukan garkuwa da mutane a Najeriya.
Idan za mu duba mu koma baya, duk da dai ni dai ƙaramin yaro ne, amma daga baya mun tashi ba mu samu waɗannan abubuwan suna faruwa a Najeriya ba. To ya nuna da cewa kenan a shugabanci na baya sun yi adalci sosai.
Domin kare rayuka da kayayyaki na jama'a hakkin gwamnati ne. Na ɗaya na farkon shi ma shine rayuka. To amma yanzu mun ga rayukan mutane a Najeriya ya zama kamar ba rayuka bai da ake lalatarwa, a ɗauki mutane garkuwa da shi, a yi ta abin da aka ga dama. Kuma babban abin shine, abin takaici shine za ka samu ana magana a waya, ana ciniki nawa za a bayar domin a sake mutum. Kuma mun gane da cewa muna da hukuma mai lura da maganganu sadarwa a Najeriya, NCC, National Communication Commission, wanda ya nuna mana cewa duk abubuwan da muke amfani da su na na'urar bature duk ana sani. To gaskiya ni a nawa a wannan gurin ya nuna cewa an yi sake ne inda ake garkuwa da mutane, ana sace mutane ɗin nan.
Yakubu Mai Gida Gidado ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici.
Wannan al'amarin ya zama abun takaici ƙwarai da gaske. Mu ne muke wa'azin gaba da waɗannan mugayen aika-aika.
Ko yaya za a shawo kan lamarin?
To gaskiya number one abin da za kawo garkuwa shine kowane dan adam ya mutunta dan wanshi dan adam. Don in ba mu mutunta junanmu ba, za mu ci gaba da jima junanmu ciwo. Kan da kai garkuwa da na wani yau, gobe wani shi ma doki na kai garkuwa da shi fa, shi ma na shi an ɗauka fa. Kan da kuna garkuwa da mutane, kusan kuma kuna da mata da yara da sauransu da za a iya ɗiba yi garkuwa da su. Kuma gwamnati ya kamata ta tashi domin a samu irin 'yan sandan ciki ɗin nan masu zaga, domin su ne kadai wanda ko suna yawo ma masu irin wannan hira-hiran ba za su san wanda suke ba. Kuma irin wannan kyamarar nan na CCTV nan da ake magana da irin wayoyin nan da ake rikewa ana magana da akan iya tracking mutane da suna wannan, ya kamata su tashi. Domin abin ba ya gagare gwamnati ba ne, domin duk inda mutum da ya garkuwa da mutum, in an ce za san inda mutumin nan yake kira yana magana, za a sani. Sai dai kash, a cikin yan hukumomin akwai wanda kaman ana hada baki da su suma.
Ga gwamnatinmu, mutane sun shiga wahala sosai. Kaya na da tsada a kasuwa, ba ayyuka, ba sana'o'i, mutane sun shiga wahala. Kuma muna da sane kuɗaɗe ma kuɗin da ake budget da su a kasan nan, amma ba mu ganin amfanin su, sai dai mu dinga jin labarbarun manya-manyan kuɗaɗe da ana kamawa na manya wurare kaza, kuma ba mu ganin da ake amfani da shi ba. Irin wannan rashin adalci ma yana kawo irin wannan yanayi.
To duk da ke kayan maganan gwamnati, amma baka ganin kamar ya kamata mutane su canja ɗabi'ansu, wato ko da na ta fannin addini ne, a koyi addini ta yadda za a kauce ma irin wa'annan?
A kamar yadda na faɗa tun farko, na ce duk abin da zai kai mutum tunanin yin garkuwa da wani ko da kanshi da tunanin ya samu wani abu na son zuciyar shi, mugunta ne, wanda addini duka ta ki mugunta. Mugunta ba yadda da shi a kowane addini ba. Gaskiya shugabanninmu na addinai suna da hakkin yin wa'azi, amma canjawa mutum ne da kanshi da kuma Allah yake canja mutum. Domin dai na tabbata ni a sani na ban taba ji a masallaci ko a wani coci an ƙarfafa irin waɗannan halayen ba. Wato mutane ne sun riga sun zama zuciya ya juya, sun zama kamar ba mutane ba, sun ɗauki duniya fiye da komai. Shi yasa mutum ba zai ga wani muni a cikin wannan abun ba. In fact, ni zan kamar akwai fim da na taba kalla, a cikin son zuciya wata mata ta saka ɗauki yaronta ana ta ciniki. Ashe wanda aka yi ɓoye yaron, yaron ya waye shi, sai yaron ya ce, "Ai na waye kana sayar da mai a wurin makarantar mu." Da ya gane an waye shi, sai shi ga hanyar mafitan shine kashe yaron. Kamun a zo da kuɗin sai aka samu yaron ya mutu, sai kuma ita ma sai ta sume. To kin ga irin wannan ta makanta kenan. So duk abin da yake na mugunta yana da hanyar da zai je dawo ya shafe ka. So yana da kyau mutane su dinga biyayya da magana da wa'azi da ake yi a wuraren ibada, da kuma a ji tsoron Allah, domin duka damuwarmu da duka yadda muke ciki Allah ya sani, zai mana maganin shi.
To sai dai duk da yawaitan ayyukan garkuwa da mutane da ke aukuwa a Najeriya, jami'an tsaro na iya ƙoƙarin su wajen bankaɗo ɓata garin, domin kuwa ko a makon da ya gabata, jami'an 'yan sandan jihar Nasarawa sun yi nasarar kubuto mutane 30 da aka yi garkuwa da su a dajin Sardauna da ke ƙaramar hukumar Toto. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Nasarawa, DSP Rahman Nansel, ya ce ƙoƙarin haɗin gwiwa da 'yan sintiri na ƙungiyar Miyetti Allah a yankin ne ya kai su ga samun nasara. Shi ma kwamishinan 'yan sandan jihar Plateau, Bartholomew Onyeka, ya ce kyakkyawan haɗin kai tsakanin 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, musamman ƙungiyar mafarauta da 'yan sintiri, shine ya kai ga nasara.
My renewed strategies in combating crimes and criminalities have disorganized criminal activities in the state.
Ya ce idan za a tuna, sababbin tsarin yaƙi da laifuka da masu laifi ya kai ga nasarar ƙwato motoci da ƙwato DPO ƙaramar hukumar Pankshin da babban basaraken Jos ta Gabas, Rabaran Isaac Wakili, da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a makon jiya.
I want to assure you that the war on criminal activities in the state is continuing with renewed vigor and determination.
Kwamishinan 'yan sandan na jihar Plateau, Bartholomew Onyeka, kenan ke cewa ina tabbatar muku cewa za mu ci gaba da kaddamar da yaƙi kan masu aikata laifi. Ya kuma buƙaci sahihan bayanai daga al'umma don kakkaɓe ɓata gari da ke hana al'umma sukuni. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
To, an gaida Zainab Babaji da wannan rahoto na musamman. Yanzu kuma sai shirin wasanni a taƙaice daga Jamhuriyar Nijar.
Wasanni a taƙaice.
A ci gaba da tankaɗe da rairaya na neman shiga kofin nahiyar Afirka na ƙwallon ƙafa na shekara 2023 da zai wakana ƙasar Ivory Coast ko Cote d'Ivoire, jamhuriyar Niger ta ƙara samun koma bayan neman shiga wannan gasar bayan da ta sha kashi a gida Stade General Seyni Kountché na birnin Mai a hannun Algeria da ta mena ta Niger ɗin ci 1-0 a yammacin jiya. Kwanaki 4 da suka gabata a Algeria, Fennec na Algeria sun wa jamhuriyar Nijar ci 2-1. A wannan rukunin na F, tuni dai ƙasar Algeria ta kai a Abidjan saboda tana da maki 12, kuma ba ƙasar da ke iya cin mata a wannan rukunin nata. Ta biyu a rukunin na jamhuriyar Nijar ita ce ƙasar Tanzania mai maki 4, sai jamhuriyar Nijar ta uku mai maki 2, yayin da Uganda take ta huɗu da maki 1 kawai. Coach Boli ɗaya ne daga cikin tsofin masu buga ƙwallon ƙafa a jamhuriyar Nijar, yana mai cewa rashin sa'ar Nijar ɗin gaban Algeria ne ya sa Algeria isa har babban birnin mai yi wa Nijar ɗin 1-0.
Balo kowa dai ya gwada ta, kuma ita balo da ka gani ta sa kirkishar da chance, abu ne na sa'a, ko ba gaskiya ba? Eh, kuma Algeria kowa ya san Algeria da Mandala, ko ba gaskiya ba? Su ma ba kan wallasa ta ba, kamar mu ma da muke ba kan wallasa ba. In ka diba abu ne ka gani na mal chance kenan dai, rashin sa'a dai gare mu sama su kaga can a gidansu sun ci mu da yan, kuma suka zaka nan kuma haliyo a gidan mu suka ba mu kashi 1-0. Wannan seneriyan ba komai ne ba su suke da ba, kowa ya san mu Niger. Mu ma an makamance kwanakin baya abin da muka taba yin na Niger sa sai historic yan mantabri historic, ba dan wanga abu ya zo ba. Kawai sai dai mu yi hankuri mu ƙara gyarawa insha Allah kenan, dan da duk wanda ya saba baka kashi to baka da kenan, gyara za kai kai ma professional ma kai ma ka tabka mishi kashi insha Allah. Sai vrai ka san can a 2006 da muka zo, ni kanka na je civil match fiske aka ce mu don an na yi kallon match kin Niger, abin da balo ta yi balo, abin da balo kamar chance da yake ababu nan kuma in ka saka nan kuma da suka yi mana 1-0. C'est vrai, balo in dan balo an yi dan ci, lalle akwai zahi gare shi a ce maka yan ci 1-0. To amma an ka ci ka 1-0 sai ga ciya kenan, don ka ba wani abu mai balo mun yi ba haka ne ba. In abu in ya zaka kawai sai a sa hannu biya mu karɓa kenan, ya zan karatu gare mu kenan, da mu da dirijan kinmu da supporter mu tutar Nigeria duk inda shike kenan. In ka diba gani sai mu komo duka gaba ɗaya mu yi tahiyya, mu sa mu yi damun cinciya guda mu gyara in muna son gobe mu ma a ce muna. Dan je profite avec wagga dama da ka bani kenan, don ka je fait des appels mutanen duka Nigerian, cikin gida kake ko étranger, ya kamata in abu an kace na Niger na to kowa shi defender, kowa shi tsaye. In saji fa ka ce non a kaza kaza, no no no, wallahi shi na da ciwo a ce maka yau gashi yau sami femal a ce yau an ci ni nan da rayuwa ta kaga babu daɗi haka nan kenan. Gyara za mu yi mu duka gaba da insha Allah.
A wannan rukunin na jamhuriyar Nijar a yau ne ake karawa tsakanin Uganda da Tanzania a wasan su na kwanaki 4 da suka gabata. Tanzania ce ta yi nasara da ci 1-0. Idan har Tanzania ta kara lalabe Uganda a yau Talata, Uganda za ta yi ban kwana a wannan rukunin na F da mafalkin zuwa kofin nahiyar Afirka na ƙwallon kafa wanda zai wakana a shekara ta 2023 a ƙasar Ivory Coast ko Cote d'Ivoire. A dai wannan tankaɗe da rairaya, Najeriya ta mayar kura aniyar ta a jiya a Guinea Bissau, inda ta isa har can Guinea Bissau ɗin ta yi wa Guinea Bissau 1-0. Kwanaki 4 da suka gabata ne Guinea Bissau ɗin ta shammaci Super Eagles na Najeriya Abuja da ci 1-0. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To madalla, labaran wasanni kenan daga Jamhuriyar Nijar. Yanzu kuma sai takaitattun labarai.
To a takaicen, mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta yi wa matasan Ghana sama da 8,000 da suka taru domin jin jawabinta a birnin Accra alkawarin kafa sabuwar dangantaka da Afirka, inda ta jaddada baiwa mata wato dama bunƙasa tattalin arziki da kuma tallafawa demokradiyya. Harris, wacce ta kasance mace 'yar Amurka ta farko da
Shugaban Amurka Kamala Harris za ta yi alkawarin kafa sabon babin dangantaka tsakanin Amurka da Afirka a lokacin da za ta yi jawabi a filin Black Star Gate da ke babban birnin Ghana a yau Talata.
Daga Turawan mulkin mallaka a shekara
Jami'an Amurka sun sanar da bada goyon baya ga kafa wata kotu ta musamman
Jami'an Amurka sun sanar da bada goyon baya ga kafa wata kotu ta musamman domin
yayin da tankunan yaƙi 18 daga Jamus suka isa Ukraine.
Yayin da
Ukraine tana baiwa cibiyoyin samar da makamashi daga madatsun ruwa kulawa ta musamman ta hanyar binne na'urorin
samar da makamashi daga madatsun ruwa
yayin da take wato gyaran barnar da hare-hare ta sama da Rasha ta kai kan na'urori da kayan aikinta na makamashi wanda aka yi kiyasta kashe kimanin dalar Amurka biliyan 1 don gyaran, a cewar wani babban jami'in ma'aikatar.
ta kai kan na A cewar wani babban jami'i a
A jiya Litinin, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ɗage shirinsa na yi wa fannin shari'ar ƙasar garan bawul a yayin da ƙasar ke fuskantar gagarumar zanga-zanga a kan tituna, kana ma'aikata a faɗin ƙasar na yajin aiki domin nuna adawa da ƙudurin.
garin bayan da ta Shugaban Koriya ta Arewa
ya ce ya ba da umarnin ɗage aiwatar da dokar har sai zuwa lokacin zaman majalisar dokokin ƙasar da bazara domin ba da dama don tattaunawa sosai.
sinadarin haɗa Yayin da ƙasar ta Koriya
Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un yana so kasarsa ta ƙara ƙaimi wajen samar da sinadarin haɗa makamashin nukiliya mai linzami, yayin da ƙasar ta Koriya ta Arewa take yawan atisayen soja domin gwajin ƙarfin sojinta.
wato jiya Litinin, Linzami.
Kim ya ba da sanarwar a jiya Litinin ne a yayin wani taro da masana ilimin masana daga cibiyar makamashi mai linzami na Arewa.
Sinadarin
Bisa rahoton wani jami'in Korean Central News, ya buƙaci masana kimiyya da su yunkura wajen ƙara yawan sinadarin makamashin nukiliya domin faɗaɗa yawan makaman nukiliyan
ƙasar. Layi wanda aka yi wa lakabi da Hwasong 31, wanda ke nufin aman wuta a harshen Koriya. 'Yan sanda a jihar Tennessee da ke kudancin Amurka sun ce 'yar bindigar da ta kashe yara uku da wasu mutane uku a Christian Grade, makarantar Christian Grade, ta yi bincike kafin ta kai harin. Shugaban 'yan sandan garin Nashville John Drake ya sanar da manema labarai a yammacin jiya Litinin cewar 'yar bindigar, wanda 'yan sandan suka harbe har lahira, ta zana taswirar makarantar har ma da hanyoyin da za ta iya bi wajen shiga makarantar. Ya bayyana 'yar bindigar a matsayin Audrey Hale, wata 'yar shekaru 28 da haihuwa a duniya, wanda a baya ta kasance ɗaliba a makarantar. Hale ta bar wani kundi wanda ta zayyana yadda za ta kai harin da wasu rubuce-rubuce wanda a halin yanzu jami'ai suke nazari a kansu, Drake ya sanar. Wani mai magana da yawun bakin hukumar 'yan sanda Don Aaron ya ce 'yar bindigar tana ɗauke da akalla bindigogi biyu samfurin semi automatic da kuma karamar bindiga guda. A jiya Litinin, Firaminista Isra'ila Benjamin Netanyahu ya dakatar da shirinsa na yi wa fannin shari'ar ƙasar garan bawul.
To masu sauraro, baki ɗaya a nan ne.